Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu ta Babura Hausa TV. Tashan nan da kan ilmantar, ta faɗakar kuma ta nishaɗantar da masu sauraro. To har yanzu dai muna nan a cikin littafin mai suna 'Yar Jagora, Kishi ko Butulci. Takensa kenan, kishi ko butulci. Sunana ɗan Malam Babura, ni na rubuta kuma nake karantawa. Kuma idan masu biye da mu basu manta ba, a episode da ya gabata mun kwana ne inda muke cewa sosai Lantana ta riƙa lallashin Aliya, amma saboda yanayin tarbiyyar Aliya da ta samu, ba ta da tarbiyyar yin biyayya ga iyaye. Haka ta turje akan babu inda za ta je. Kuma hakan da ta yi ba wai ta yi ba ne don cewa ta tuba ta gane gaskiya. Ta yi hakan ne kawai domin ta musguna wa uwar tata, saboda ita ma ta ɓata mata rai jiya. A nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Sabbin zuwa wannan tasha tamu, ku yi mana subscribe, ku yi like, ku taɓa alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora shiri a kan lokaci. Mun gode. Duk abin da ya kamata Lantana ta yi domin ta lallaɓa Aliya, amma a banza. Wannan rana Aliya ba ta je talla ba, sai da dare sannan ta fita fira wajen samari. Sau biyu tana fita, ta samo kuɗaɗenta, amma ko naira ba ta bai wa Lantana ba. Ta shigo da gurasarta da nama, ta nemi Munau suka ci tare. Wannan abu kuwa ya ƙara ƙona wa Lantana rai, saboda tana ganin duk abin da Aliya ke yi mata a dalilin Munau ne. To haka ma washe gari Aliya ta ƙi zuwa talla. Idan ta fita wajen samari kuwa ta ci kasuwarta, ba ta baiwa mahaifiyarta ko sisi. Hankalin Lantana ya tashi sosai, ta rasa yadda za ta yi ta lallashi Aliya ta haƙura. Da ƙarshe dai Lantana ba ta da zaɓi, dole ta samu Munau a gefe ta ba ta haƙuri sosai akan ta taimaka ta baiwa Aliya haƙuri. Sannan ta yi mata alƙawari da ta daina jifanta da kalaman da take jifanta da su a baya. Sannan ta yadda ko yanzu ta dawo ɗakinta da kwana gaba ɗaya. Lantana ta ce, "Munau, ki yi wa Allah da annabinki ki yi haƙuri, ki yi magana da Aliya ki ba ta haƙuri. Idan Aliya ta daina bani komai gidan nan, ina zan saka kaina? Wallahi ba zan ƙara ɓata mata rai ba. Ki taimaka Munau, na roƙe ki. Wallahi Aliya ita ce rufin asirina a gidan nan. Kin ga Hamisu ko Anini baya ba mu gidan nan. Idan ta shine sai dai yunwa ta kashe mu." Sai da Munau ta shiga wannan magana ta lallashi Aliya sannan ta haƙura. Aliya, abin da kike yi kuskure ne. Allah ya hana saɓa wa iyaye. Duk lalacewar iyaye ki sani iyaye ne. Duk matakin da suke to albarkarsa ake nema. Aliya za ta yi magana duk da bata san abin da za ta faɗa ba, amma Munau ta dakatar da ita ta ce, "Aliya, ba na son ki ce wani abu, kawai ki je ki bata haƙuri, ki faranta mata. Amma ban goyi bayan faranta mata ta hanyar siyar da jikinki ba. Ki ji tsoron haɗuwarki da Allah Aliya, ki daina rabar maza. Ki tsaya ga kayan sana'arki, sun fi miki alkhairi." To ita kuwa a nata ɓangaren Baba Yabi, tun wannan sabon yanayi da ta shiga tsakaninta da Munau da yadda ta kai ta bango, ta ji zafin marin da Munau ta yi mata da shakar da ta yi mata, don har yanzu wuyanta yana mata zugi da yadda ta ji Munau tana yi mata wonin. Abin ya firgita ta ba kaɗan ba, da haka sai ta kama kanta. Ba ta ƙara yadda bakinta ya suɓuce mata ba, domin ta fahimci cewa Munau idan ta je bango ashe ba ta iya fishi ba. Yadda ta ce ba za ta kwana a ɗakinta ba, to mai sauƙi ne Munau ta ce ta daina zuwa bara. Wannan ya zama barazana ga Baba Yabi, da haka ta kama kanta. Safiya da ta yi kuwa ta yi wa Munau maganar fita bara, Munau ta ce, "Baba, ki nemi ɗan jagora ki, na daina zuwa, ba inda zan je, ni na faranta miki amma ki biyo ni da mummunan tukwici." Baba Yabi ta ce, "Munau, ki wa Allah da manzanki kar ki min haka, na daina miki duk abin da ba kya so. Munau, na tubar wa Allah. Idan ba ke ba wa zai mun jagora? 'Yan gidan nan ba ƙaunata suke ba, kashe ni za su yi, ke kaɗai kike ƙaunata. Haba 'yar munari, 'Yar manari yarinyar kirki, kaga 'yar Auwalu mijin Hajara, Munau jikar malam, taho mu tafi kin ji 'yar albarka. O, jama'a zo ku jiyo mini, ashe su Baba Yabi an iya kirari? Da ƙyar Baba Yabi ta lallaɓi Munau, duk lokacin da Baba Yabi ta kwantar da kai tana ba ta haƙuri sai ta ji tausayinta, ta tuno da nasihar da mahaifinta ya yi mata. Da haka ta haƙura ta yadda suka shirya suka fita kamar yadda suka saba. Wannan rana haka suka fita suka kama wannan yawon bara. A wannan rana kuwa Baba Yabi ta ishi Munau da surutu, suna tafi suna hira hada su dariya kamar ba su ba. Lokacin sallar azahar da ta yi, Munau ta ce, "Baba, ba na su yi ruwa na yi sallah." A baya ta saba duk sanda za ta yi sallah sai sun yi faɗa da ita, amma yau babu musu. Baba Yabi ta ɗauko kuɗi ta bata. Munau ta siyi wota ta yi alwala ta yi sallah, sannan suka ci gaba da yawon bararsu. Haka suka ci gaba da wannan yawon bara, washe gari ma suka fita. Sai dai da aka kwana biyu sai ta koma 'yar gidan jiya, ƙalubale kullum ƙaruwa suke yi wajen Munau. Ta rasa abin da samari ke hanga a gare ta. Babban abin da yake damunta yanzu bai wuce yadda maza ke neman ta ba, wasu da soyayya, wasu kuma da iskanci. Da farko kamar Baba Yabi ta saduda, amma da yake mai hali baya fasawa, kwana biyu ta ci gaba da abin da take yi wa Munau. Gashi kullum maza kamar ƙaro su ake yi a wajen Munau. Baba Yabi kuwa sai surutu take yi mata akan ta riƙa yadda tana kula su. Wasu har kyauta suke yi wa Baba Yabi saboda dai su samu su shiga wajen Munau. Munau duk wanda ya ganta zai fahimci cewa kyakkyawar gaske ce. Gata da kulawa kawai ta rasa, amma duk abin da mace ke takama da shi na halitta Allah ya bata ita ma. Musamman yanzu da ta ƙara shekaru, dirinta da halittarta suka ƙara fitowa suka bayyana. Wasu mazan suna zuwa gare ta ne saboda kyawun halittarta, shi yasa suke son samun alaƙar soyayya da ita. Wasu kuwa dirinta suke kallo, fatansu bai wuce su ɓata mata rayuwa ba, sai dai babu wanda ta baiwa fuska. Lokacin da abubuwa suka ƙara yawaita ga Munau, ta rasa yadda za ta yi da mazan da ke binta, sai ta koma sanya face mask a fuska, wai ko don hakan zai sa su daina ganin fuskarta. Sai dai hakan bai hana maza ci gaba da binta ba. Tsakaninta da Baba Yabi kuwa a yanzu idan ta fara yi mata abin da ta saba, ita ma mayar mata take yi, ba ta ƙyale ta. Wani lokacin kuma idan ta ba ta haushi ta yadda ta a kasuwa ta yi tafiyar ta gida ita kaɗai. Tunda ta fara barin Baba Yabi kuwa a kasuwa, Baba Yabi ba ta jin daɗin karan, domin duk lokacin da Munau ta gudu ta barta tana shan wahala kafin ta samu wanda zai taimake ta ya kai ta gida. Abubuwa suka ƙara saka Munau a zafi, ta rasa inda za ta saka kanta. Don haka ta mai da hankali sosai ta miƙa lamuranta ga Ubangiji a kan ya kawo mata mafita. Kullum za ta tashi cikin dare ta yi sallah, ta yi karatu, ta yi addu'a da neman mafita a wajen Ubangiji. Ta mai da hakan ya zamto aikinta a kowane dare. To masu sauraro, za mu kwana a nan, sai kuma mun haɗa episode na gaba. Ni naku ɗan Malam Babura, ina yi muku albishir da sabon group WhatsApp da muka buɗe domin dai ci gaba da faranta wa masoyanmu da ƙarin nishaɗantuwa a koda yaushe, tare da amfanar juna da wasu ilimummuka na rayuwa. Ku tuntuɓe mu a kan lambar waya domin samun damar shiga wannan group namu na WhatsApp. Amma dan Allah ina roƙonku, duk wacce ta san ko wanda ya san in ya shiga group ɗin nan ba magana zai riƙa yi ba, dan Allah kar mutum ma ya tuntuɓe mu. Dan Allah, dan Allah, dan Allah. Ga waɗanda kuwa suke so su shiga wannan group namu domin samun ƙaruwar nishaɗantuwa da kuma wasu ilimummuka na rayuwa da ci gaba da nuna mana soyayya, to fa ga nambar wayar da za ku tuntuɓe mu: 0903978.
99 34. Mun gode.